أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranan shine, idan ya kasance kana da jinnu, saboda akwai waɗanda suna da jinnu inda yake ba su umarni su dinga aikata aiki marasa kyau, kamar irin su zina, ko sata, ko wani mummunan aiki, jinnu ya dinga sa mutum ya dinga yin wani aiki marasa kyau. Shine zai dinga ba shi umarni ya dinga yin wani aiki marasa kyau. Insha Allah idan kai wannan sirrin, Allah Ubangiji zai raba ka da su. Kuma idan kai wannan sirrin, yana kara yin aikin makiya. Duk wani makiya inda ya hadabe ka, insha Allah sai sun samu matsala da yardan Allah. Makiyanka sai Allah ya tarwatsa maka da makiyanka. Allah zai tarwatsa maka makiyanka da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun kwakwa. Kwakwa, kwakwan da kuka sani guda ɗaya babba ake samowa. Ka gan fotonsa nan, inda baka san kwakwa ba, wannan shine kwakwa. Yana da idanu guda uku a kai. Idan ka samu wannan kwakwa, idan aka ce dare ya yi, ba abin da za ka yi kuma sai bacci. Idan aka ce dare ya yi, ka gama duk aikin da za ka yi da baki ɗaya, sai ka ɗau wannan kwakwa ɗin nan. Idan ka ɗau wannan kwakwa ɗin, sai ka tuɓe jikinka, ka tuɓe kayanka, sai ka ringa yin addu'a, kana niyya duk akan wani makiya ko wani jinnin da ya hadabe ka ko wani aljannu yana taɓa maka, yana lalata maka harka na kasuwancinka, kuɗi baya tsayawa a hannunka da sauransu. In dai kana yin niyya, sai ka dinga shafa jikinka da baki ɗaya daga kai har ƙasa. Ka dinga shafa da wannan kwakwa ɗin nan. Idan ka gama shafa wannan kwakwa ɗin, ka gama shafa jikinka da baki ɗaya, za ka shafa jikinka da wannan kwakwan da baki ɗaya, sai ka ɗau wannan kwakwa, sai ka sa shi a kona a ɗakinka da za ka kwanta a tsaye. Wannan wajen idanunsa guda uku nan yana kallon sama. Sai ka ajiye shi a tsaye a kwanan ɗaki, a kona angle kenan. Wajen angle ɗaki sai ka ajiye shi a tsaye. Wannan idanunsa guda uku nan suna kallon sama. Idan ka yi haka, sai ka bar shi, sai ka je ka kwanta. Kar ka kara magana da kowa. Kar ka kara magana da kowa. Idan aka ce ka tashi da asuba, kana tashi kafin ka yi wa kowa magana, sai ka je ka ɗau wannan kwakwa ɗin nan, sai ka samu kusa, sai ka ɓula wannan idanunsa guda uku nan. Ka ɓula wannan idanun wannan kwakwa guda uku nan, wannan idanunsa guda uku da kuke gani nan, sai ku ɓula shi. Idan kuka ɓula shi, idan aka ɓula wannan idanun, sai a tsiyaye ruwan. Ba a fasa kwakwa ɗin, kar ka fasa kwakwa ɗin. Wannan idanun kawai za ka ɓula, sai ka tsiyaye ruwan a cikin wani kofi. Idan ka tsiyaye ruwan a cikin wani kofi, sai ka samu gishiri. Idan ka samu gishiri, sai ka zuba a cikin wannan ruwan kwakwan da ka tsiyaye ɗin nan. Sannan sai ka samu ruwan bokiti ɗaya, sai ka zuba wannan ruwan kwakwa ɗin a cikin ruwan bokiti ɗaya ɗin nan. Sai ka samu kowane irin sabulu.
Sai ka je ka yi wanka da shi. Idan ka gama wankan, yauwa, ka gama kenan, za ka iya yi wa mutum magana. Wannan kwakwar, sai ka ɗauki kwakwar, sai ka tafi wajen dutse babba, sai ka yi niyya, ka yi addu'a, sai ka fasa wannan kwakwan a kan dutse babba ɗin nan, ka fasa ya fashe da baki ɗaya, ya tarwatse. Yadda wannan kwakwan ya tarwatse, haka Allah zai tarwatse maka makiyinka da yardan Allah. Wannan sirri mai ƙarfi ne, mujarrabun. Jama'a, a yi ƙoƙari a jarraba shi. Insha Allah, na san idan kuka jarraba wannan sirrin, sai kun yi wa Allah godiya, kuma sai kun bani labari da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya kare mu da karewansa, ya tsare mu daga kan makiyanmu, ya ɗaura mu a kansu, ya ba mu galaba a kansu, makiyin mutum ko na aljannu da na mayu da na duk wani makiyanmu, Allah Ubangiji ya ɗaura mu a kansu. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.